Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran mujallar Matashiya. Farko ga muhimman kanun su. Gwamnan jihar Kano ya yi kira ga 'yan jam'iyyun adawa da su zo su haɗa hannu domin ciyar da jihar Kano gaba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce har yanzu lokacin buɗe iyakokin ƙasar nan bai yi ba. Firaministan Birtaniya ya yi alƙawarin sanya Najeriya cikin ƙasashe ƙulla cinikayya da zuba hannun jari tsakanin Afirka da nahiyar Turai. A yau muna Talata, 26 ga watan Jumada Ular shekarar 1441 bayan hijira, wanda ya daidai da 21 ga watan Janairun shekarar 2020 miladiya. Kanin labaran kenan aka saurara, sai kuma a gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Maryam Muhammad. Gwamnatin jihar Kano ta yi kira ga sauran jam'iyyun adawa da su zo su haɗa hannu domin ciyar da Kano gaba. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ne ya yi wannan bayani jim kaɗan bayan nasarar da ya samu a kotun ƙoli ta ƙasa, wanda ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf ya shigar da yake ƙalubalantar zaɓen da ya gudana a shekarar 2019 da ta gabata. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta bakin babban sakataren yaɗa labaransa Abba Anwar ya fitar, ya bayyana cewa yana kira ga abokan hamayya da su zo su haɗa hannu domin ciyar da jihar Kano gaba. Sai dai a nasa ɓangaren, ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Abba Kabir Yusuf ya yi watsi da tayin da gwamnan ya yi masa, ta bakin mai magana da yawunsa Sunusi Bature Dawakin Tofa, inda ya ce ba zai yiwu ba domin akwai bambancin manufar siyasa tsakanin ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC da gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje. A wani labarin kuma, gwamnan jihar Jigawa Malam Nasir El-Rufa'i ya umarci shugabannin makarantun sakandare da na firamare da su daina karɓar wato kuɗaɗen makarantu a hannun ɗalibai. Babban sakataren ilimi Fiyabo yayi shine ya bayyana hakan a wani ƙunshin saƙo da ya aike wa ma'aikatar ilimin jihar. Gwamnan, wanda ya fitar da sanarwar cewar ilimi kyauta ne a jihar Kaduna kuma dole ne ga makarantun gwamnatin jihar, Nasir El-Rufa'i ya bayyana haka ne a lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗi na shekarar 2020 gaban majalisar dokokin jihar. Hukumar ilimi da ke kula da ilimi ta 'yan ƙasa a Najeriya ta bayyana cewa Najeriya fiye da miliyan 'yan Najeriya fiye da miliyan wato 60 ne ba sa iya karatu. Babban sakataren hukumar Farfesa Abba Abubakar Haladu ne ya bayyana hakan a wani taron da ya gudana a birnin tarayyar Abuja. A cewarsa ƙasar nan na fuskantar ƙalubalen da ya kai matasa ba sa iya haɗa haruffa masu ma'ana. Ya ce wannan shine babban dalilin da ya sa rashin ci gaban ƙasar nan, kasancewar da yawan matasa ba sa iya wato haɗa haruffa masu ma'ana. To, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar dukkanin shafukanmu. Za kuma ku iya bibiyar dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru Suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
To, barkanmu da dawowa. Akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu sakamakon fashewar wata tankar mai a unguwar Abule Iba da ke jihar Legas. Cikin sanarwar da babban daraktan hukumar agajin gaggawa Dr. Oluwafemi Oke ya fitar, ya bayyana cewa mutanen da suka rasa rayukansu sakamakon haɗarin sun haɗar da maza biyar da kuma mata biyar, sai wani yaro ɗan shekaru 5. Ya ƙara da cewa akalla mutane 20 ne ke asibiti da suke karɓar agajin gaggawa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba a nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce ba zai buɗe iyakokin ƙasar nan ba har sai ya gamsu da rahotannin kwamitin da ya saka don bincikar yanayin nasarorin da aka samu tun bayan rufe iyakokin. Cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan kafafen yada labarai Femi Adesina ya fitar, inda ya ce shugaban ƙasar Ghana Akufo-Addo ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya buɗe iyakokin Najeriya don ci gaban haɓakar tattalin arzikin Afirka. Akufo-Addo ya buƙaci haka ne a lokacin taron zuba hannun jari na Afirka da ya gudana a birnin London. A cewar sanarwar, rufe iyakokin ya biyo bayan yawaitar fasaƙwauri da ake na shinkafa da sauran makamai cikin ƙasar nan. Daga ƙasashen ƙetare kuma, Firaministan Birtaniya Boris Johnson ya bayyana wa shugaban Afirka cewa ya bayyana wato shugabannin Afirka cewa Birtaniya za ta ba da dama ga 'yan Afirka su shigo ƙasar Birtaniya. Boris ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin taron zuba hannun jari a Afirka da ya gudana a Birtaniya. A cewarsa, ƙasar Birtaniya ta shirya wato ƙulla alaƙar cinikayya da zuba hannun jari Ya kuma yi kira ga shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da na ƙasar Masar Abdallah Al-Sisi cewar za su sanya ƙasashen biyu gaba a matsayin abokan cinikayya da zuba hannun jari. To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kuma kafin mu sallama ga bitar muhimman kanunsu da aka saurara da aka kalla tun da fari. Gwamnan Kano ya yi kira ga 'yan jam'iyyar ga 'yan wato jam'iyyun adawa da su zo su haɗa hannu don ciyar da jihar Kano gaba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce har yanzu lokaci bai yi ba na buɗe iyakar ƙasar Najeriya. Firaministan ƙasar Birtaniya ya yi alƙawarin sanya Najeriya cikin ƙasashen ƙulla cinikayya da zuba hannun jari. A madadin wani editan da ya tattara kuma ya tace labaran, Ahmad Haisam. Sunana Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.